الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya kuma nuna mana wannan lokaci cikin wannan masallaci mai albarka, a wannan anguwa mai albarka, a nan cikin babban birnin mu na Bauchi. Ɗan uwa, amini, shehina Dr. Mansur Isa Yalwa ya gabatar da lacca wacce take da faɗi, take ɗauke da ɓangarori daban-daban na alkhairi. Idan abin da ya ajiye mu shine mu yi tuntuntuni a tsakaninmu game da alkhairin ɗan adam, kuma za mu yi hakan ne domin mu haska ma kanmu yadda ya kamata rayuwarmu a matsayinmu na musulmai waɗanda muke bibiyan turba ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowa ya ga yadda hanyar ta fito fili, abin da ke gaba gare mu shine aiki. Wato kullum abin da ya fi ban sha'awa game da al'amarin karatu, karantaswa, wa'azi da dukkan nau'ukan kiran bayi zuwa ga Allah shine mafi alkhairi shine aiki da waɗannan abubuwa da ake karanta su. Idan muka riƙi wannan hanyar, ita ce hanyar annabawa da manzanni da dukkan salihan bayi da suka biyo baya. Wannan hanyar ake bi a kai zuwa ga nasara. Waɗannan halaye, waɗannan ɗabi'u su ne abin koyi, su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye mu zuwa gare su, su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kiraye mu zuwa gare su. A kansu alkhairan duniya da lahira suka ɗoru. Idan muka ɗauki wannan darasi, muka bi waɗannan gaɓoɓi ɗaya bayan ɗaya, muka dubi yadda Allah ya nuna mana gata, ya shirya mana wannan hanya ta shiriya, to abin da ke kanmu shine mu ci gaba da godiya ma Allah kuma mu yi riko da waɗannan hanyoyi domin kaiwa zuwa ga tudun mun tsira. Alkhairai su ne hanyoyi da bawa zai bi domin ya samu tsira. Malam ya yi magana akan daga cikin alkhairai, mafi girman alkhairi da mutum zai miƙa zuwa ga bayin Allah shine ilimi. Wannan shine mafi girman aikin da Allah ya ɗora wa manzanninsa da annabawansa. Shine abin da malamai suka gada daga annabawan Allah. Ba wani abu da za ka ɗaga mafi alkhairi a bayan ƙasa kamar addini. Shi kuma addini ya ginu ne akan ilimi. Wahayi ya zo da addini. Duk wata ibada da bawa zai yi, ilimi ya zo da wannan ibada. Addini ba zai tsayu ba Matuƙar babu ilimin addini. Wannan ya sa Allah ya tada manzanni cikin kowace al'umma su kirayi bayi zuwa ga Allah. Shi yasa yana daga cikin mafi taɓewa da mutum zai samu kansa a ce malaman da suke karantas da addini shi kuma yake cutar da su, domin babu wani mutum da yake bayan ƙasa da yake isar da alkhairi zuwa ga bayin Allah kamar mai karantas da addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan Allah yana nufin bawa da alkhairi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Idan ka ga mutum Allah ya fahimtar da shi addini, to abu na farko soyayyar Allah ta tabbata gare shi, Allah ya nufe shi da alkhairi. Sai dai in ya yi butulci, ya yi watsi da wannan gata da Allah ya mishi, ya je ya lalace. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku isar mun koda aya ce. Yadda malam ya ba da misali, sau da yawa da ka ga mutane suna rayuwa a cikin wani yanayi maras daɗi, amma saboda kowa ya ɗora ma kansa in ba malami ba babu mai wa'azi ko nasiha ko gyara ma al'umma, haka za a yi ta zama. Ga wani abu nan wadda ko da ta hanyar jan hankali wani zai ja hankalin ɗan uwansa ya mishi nasiha, to ba ƙaramin alkhairi ba ne isar da duk abin da ka sani zuwa ga bayin Allah na abin da ka sani na ilimin addini. Malam ya ambaci isar da alkhairi zuwa ga bayin Allah ta hanyar sadaukar da kai domin amfanin bayin Allah. Shi Allah yana ba da aljanna wa mutumin da ya sadaukar da ransa ko don dukiyarsa ne. Annabi ya ce man kutila duna malihi fa huwa shahid, man kutila duna damihi fa huwa shahid, man kutila duna ahlihi fa huwa shahid. Annabi ya ce idan aka kashe mutum don kare mutuncin iyalansa, Annabi ya ce ya yi shahada. In aka kashe mutum don kare kansa, Annabi ya ce ya yi shahada. In aka kashe mutum don kare dukiyarsa, Annabi ya ce ya yi shahada. To ina kuma an kashe shi ne don kare addinin Allah? Jama'a mun fahimta? Wannan kayanka ne ka tashi karewa aka baka aljanna wajen rasa ranka don kare kayanka. To ina kuma addinin Allah ka je karewa ka rasa ranka a haka? Yana daga cikin mafi tsadar aiki da mutum zai yi shine hidima wa addini da kuma ba ma addinin Allah kariya. Isar da alkhairi ga bayin Allah ta hanyar dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Dama ne na dukiya, dama ne na matsayi, kamar yadda malam ya ba da misali. Wannan dukiya da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya danka a hannun waɗansu bayi, yadda malam ya buga misali, Allah yana ba da waɗannan ni'imomi ne domin amfanar bayi baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna lillahi aqwaman ikhtassahum bin ni'am limanafi'il ibad. Annabi ya ce Allah yana da waɗansu bayi da ya keɓance su da waɗansu ni'imomi domin amfanin bayi baki ɗaya. Yukirruhum fiha ma bazaluha. Annabi ya ce Allah zai tabbatar da su cikin waɗannan ni'imomin matuƙar sun watsa wannan ni'iman a cikin bayin Allah. Fa'iza mana'uha, Annabi ya ce amma in suka hana wannan ni'iman suka riƙe ta, naza'aha minhum, Allah sai ya tuɓe daga hannunsu, fa hawwalaha ila gairihim, sai ya mai da shi hannun wasunsu. Wannan dukiya da dukkan waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba wa bayi, wani ƙwararre ne a harkan gyaran mota, wani ƙwararre ne wajen gyaran mashin, wani ƙwararre ne ta fiskoki daban-daban. Annabi ya ce to akwai bayi da Allah yake ɓance su da waɗansu ni'imomi, sai ce domin amfanin bayi baki ɗayansu. Allah zai tabbatar da waɗannan ni'imomi gare su matuƙar suka yaɗa wannan ni'imar zuwa ga bayin Allah. Da zaran sun riƙe sun ƙi amfanar da bayin Allah, to Allah zai tuɓe abun daga hannunsu ya mai da shi zuwa ga wasunsu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taɓa faɗa, Ya ce ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakar. Annabi ya ce wata dukiya bata taɓa amfana ta ba da ɗai yadda dukiyan Sayidina Abubakar ta amfane ni. Fa baka Abubakar, Abubakar na zaune sai ya fashe da kuka. Fa kala ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, hal ana wa mali illa laka ya Rasulallah, ai da ni da dukiyata naka ne, da ni da dukiyata duka naka ne. Wata rana Sayyidina Umar yana faɗa, ya ce muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an natasaddaq, ya ce Annabi ya mana umarni a yi sadaka. Fa wafaqa zalika indi malan. Sayyidina Umar ya ce sai aka dace a wannan rana da Annabi ya yi kira a fito da sadaka a yi taimako, ya ce sai aka dace ina da kuɗi. Fakultu, ya ce sai na ce al-yau asbiku Ababakarin, asbaku Ababakarin in sabaqtuhu yau. Ya ce yau zan sha gaban Sayidina Abubakar, in na taɓa shan gabansa, in ma ban taɓa shan gabansa ba, to yau dama ta samu, duk abin da ya taso sai su ga Abubakar a gaba gare su. Al-yau ya ce asbiku Ababakar in sabaktuhu yawman, ya ce yau zan yi gasa da Sayidina Abubakar, za mu buga, in na taɓa, in ma ban taɓa ba, yau dai za a yi ta. Faji'tu bi nisfi mali, ya ce sai na je na fito da rabin dukiyata, abinda na mallaka. A hakan fa ya ce an dace a lokacin na da kuɗi. Faji'tu bi nisfi mali, ya ce sai na zo da rabin dukiyata. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ma abqaita li ahlik, Umar, me ka rage ma iyalanka? Qultu mislahu, ya ce na rage musu kwatankwacinsa. Wa ata Abubakar bi kulli ma inda, ya ce muna zaune sai ga Abubakar ya tattaro duk abin da ya mallaka ya zo da shi. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya ce mishi ma abqaita li ahli, me ka rage ma iyalanka? Kale ya ce abqaitu lakum Allah wa rasulahu. Ya ce na bar musu Allah da manzon Allah. Fakala Umar la asbiqhu ila shay'in abada. Ya ce tun daga ranar na gane Sayyidina Abubakar ya sha gaba. Menene? Alkhairi ne, imani, sun yi imani, ayyuka ne na alkhairi. Dukiya dama ce, dukiya dama ce. Nakan maimaita cewa idan Allah ya ma mutum dukiya kuma yana son addini, to ba sa'an ustas ba ne. Domin yadda waɗannan sahabbai da malam ya ba da misalinsu, ai dukkansu da masu kuɗin da talakawan, ai dukkansu bayin Allah ne, suna tsaye ne akan bautar Allah. Amma abinda waɗannan suka kera waɗannan, waɗannan da dukiya a hannunsu. Duk damar da ka samu, ka sani ni'ima ce, yadda malam ya faɗa, kuma ni'imar nan ba don kai kaɗai aka yi ta ba, ba don kai kaɗai aka baka ba. Inna lillahi aqwaman, Allah na da waɗansu keɓantattun bayi, iktassahum bin ni'am, wadda ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, sai ce limanafi'il ibad, don amfanin bayi baki ɗaya. Yukirruhum fiha, zai tabbatar da su cikin waɗannan ni'imomi, ma bazaluha, matuƙar suka watsa wannan ni'imar a cikin bayin Allah. Fa idza mana'uha, idan suka hana, naza'aha minhum, zai tuɓe abun daga hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, ya juyar da abun zuwa ga wasunsu. Duk abin da kaga kake da shi na ni'ima, wannan abun ka sadar da wannan alkhairi zuwa ga bayin Allah. Mutum ne duk abin da rayuwa take buƙata, shi kansa bai da bukatan gida a duniya. Duk gidan da shi yake sha'awa, a irin gidan yake zaune. Irin motar da yake so ya shiga, wannan motar yake shiga. Duk inda yake so ya je a duniya zai je, yana da wadata. Amma sai ka samu 'yan uwan mahaifinsa suna cikin halin gaganika.
Makwabtansa, abokan zamansa, abokansa da aka taso tare, wayo da dabara, wayo da dabara ya bashi wannan damar, duka domin amfanin bayi ne. Duk hanyar da ka samu dama a kanta domin amfanar da bayin Allah, ka yi amfani da wannan daman, ni'ima ce. Ta yiwu a wayi gari ba wannan ni'iman gaba gare ka. Malam ya yi magana akan wanda yake da dama na neman wani amfani zuwa ga bayin Allah, wadda shi wannan bayi da hanyar da zai samu wannan damar. Ni'ima ce, ni'ima ce, ba ƙaramar ni'ima ba ce. Bari in baku wani misalin abin da ya faru shekaran jiya. Mun je asibiti gaida wani maras lafiya da 'yan uwa, mun je mu duba shi. Da muka je mun shiga ward muna gaggaishe su da sauransu, sai wani bawan Allah sai ya taso, sai ya zo sai ya gaishe ni. Nasu sun taso haka, sannu malam, kaza kaza, ana abun nan. Sai ce, malam, yau kwanan mu kaza a nan ba mu samu likita ya duba mu ba. Sai na yi magana da nasu ɗin, in ce musu, wannan bawan Allah ya za a yi? Take sai aka ce bari a duba wane ne likitan da yake kaza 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 kaza. Kafin minti 15 likitan ya zo ya duba shi. Wataƙila su ba su da wannan hanyar. Na samu lada ko ban samu ba? Na samu, na samu, na samu. Wataƙila shi likitan da aka ce mishi malam ne sai ya bar abin da yake ya zo. Duk lokacin da ka samu dama, kar ka wuce. In ka ga wata dama da za ka taimaki wani ko ka amfani wani, wataƙila in ka wuce shi ba shi da hanyar da zai isa zuwa ga wannan bukatan. Kai kuma wataƙil wannan bukatan ba ma buƙatar ka bace, amma shi zai zub da hawaye a kanta. Kowa kuma yana da irin wannan damar, kowa yana da irin wannan damar. Duk abin da ka ga bai dame ka ba, to ba a biyo layin ka ba ne. Yadda muke maganan nan yanzu, wani yana ta yawo a garin nan yana neman semovita. Kai na ruwanka da semovita? To don matsalar bata biyo ta kanka ba ne. To haka matsalar da kaga wannan a ciki, kai haka ne ko ba haka ba? Haka ne, doctor, haka ne, haka ne. Duk abin da kai kake ganin bai taka kara, yanzu kai rabonka da ka tuna ma semovita, ai ka manta. To yanzu wani haka yana bin shago shago, a ce babu, sai je ya duba shago kaza, ya ce babu, a je a duba kaza. To kar ka dinga ɗaukan damuwar al'umma bai taka kara ya karya ba. Abinda kai ka ga ba shi ba ne matsalar kan wani, kuma shine matsalarsa. Abinda kuma kaga kai matsalar ka ne, to wani kuma ba matsalarsa ba ne. To idan aka rasa yadda za a yi, yanzu yadda muke maganan nan, ba za a rasa wani ya fito Inkil ko ya fito Kangyar, mashin ɗinsa ta yi faci, yana ta turi, damuwansa ya samu inda zai samu mai faci. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yanzu iya zufansa, iya guminsa, ya samu wadda zai mai facin mashin ɗinsa. Ko yanzu kuna ganin duk ƙwaryar garin nan ba wadda ke tura abin hawansa yana neman mai faci? Akwai. To duk wadda kaga kana da wata dama na ka bashi gudumawa ko taimako, ka tsaya ka bashi. Kar ka kalli wai matsalar san bata taka kara ta karya ba. Wataƙil wannan matsalan ita ce ta sha kansa, kuma idan ka yaye mishi ita, ka yi aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi Allah ya fi so. Wani mutum ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah, ayyun nasi ahabbu ila Allah, wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah? A cikin mutane wa Allah ya fi so? Ayyuka, wani aiki Allah ya fi so? Annabi ya ce ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Wadda Allah ya fi so a cikin mutane, wadda ya fi amfanar da mutane. Wa ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwan aiki a gun Allah, Annabi ya ce sururun tudkhiluhu ala muslim, farin ciki. Ya ce karkare na aikin alkhairi. Idan muka tashi tsaye, kaga yanzu wadda ake so ya tsayu akan aikin alkhairi, yaushe kuma za a ce aikinsa shine cutar da bayin Allah? Kaga ai an wuce wannan. Abinda ake buƙata, ta wace hanya Ta wace hanya za a riski irin waɗannan ayyuka kuma a tsaya a kansu? Wata rana Zulkarnaini, malam ya ba da misalin taimakawa bayin Allah, wato ga masu mulki, wata irin dama ce, damar da ƙarfinta ya kai. Ya yi rangadi. Zulkarnaini ɗaya ne daga cikin manyan masu mulki da suka samu dama a bayan ƙasa. Cikin rangadinsa ya yi gabashin duniya, ya yi yammacin duniya, ya buga, ya yi can, ya kewaya, sai ya je ya yi kicibis da waɗansu bayin Allah. Fa'at ba a sababa hatta idza balaga baina saddain.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Wajada.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Allah ya ce fa'at ba a sababan summa atba a sababan, sannan sai ya bi wata hanya. Zulkarnain yana tafiya hatta idza balaga baina saddain, sai ya isa tsakanin waɗansu manyan duwatsu guda biyu. Wa wajada min dunihima qauma, a jikin waɗannan duwatsu sai samu waɗansu mutane, la yakaduna yafqahuna qawla, ba su iya fahimtar maganan da ake yi da su. Haka dai da kwatance da kwatance suka yi ma Zulkarnaini bayanin halin da suke ciki. Qalu ya Zulkarnaini, suka ce ya Zulkarnaini, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi. Suka ce kaga Ya'juju da Ma'juju suna mugun barna a bayan ƙasa. Ta bayan duwatsun nan sukan gangaro su shigo, su zo su karkashe mana jama'a, su lalata mana dukiya, su yi mana mugun barna a cikin jama'a. Fahal naj'alu laka kharjan, shin ba ma sanya maka wani haraji ba, ba ma haɗa wata dukiya, wani kuɗi mu baka ba, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, akan ka toshe mana, ka sa mana wani toshiya tsakaninmu da su yadda ba za su iya shigowa su far mana ba? Kala sai ce musu ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce ai damar da Allah ya bani ita ce mafi alkhairi akan kuɗin ku. Jama'a mun fahimta? Mai mulki kenan. Yau mai mulki zai iya aiki da a yi ma jama'ar da yake mulka, amma a kuɗin aikin a kasa wani abu shi ma a bashi. Shi ne yake mulkansu, shi ne jagoransu, dukiyarsu a hannunsa take. Amma in da a musu kwalbati akwai abin da za a bashi, in da a musu gada akwai abin da za a cire a bashi, idan za a musu titi akwai abin da za a cire a ba su. Wannan su suka ma Zulkarnain tayi da kansu. Fa hal naj'alu laka kharjan, shin ba ma sanya maka wani kaso ba, wani haraji ba, ba ma sanya maka wani yanki na wani abu da za mu baka ba, ala an taj'ala bainana wa bainakum saddan, akan ka sanya tsakaninmu da Ya'juju wa Ma'juju wani shamaki? Kada sai ce musu ma makanni fihi rabbi khair, ya ce musu damar da Allah ya bani ita ce mafi alkhairi akan kuɗin ku.
Fa'inuni bi quwwa, ya ce ku dai ku taimaken da ƙarfin kuma ana ku zo ku sa hannu a yi aiki. Mu ma mutanen mu kasan haka ne, kwalbati ne na anguwansu, jama'a suna jira gwamnati ta zo ta kwashe musu. Haka ne, mutum zai zauna a gefen hanya ya ci nama, ya ɗauki ledan ya jefa a kwalbati. Zai sha rake, yana sha yana jefa ɓawar raken a cikin kwalbati, kuma hanyar ruwa ne. Wani zai ɗebo sharan gidansa ya zo ya zuba a cikin kwalbati. Waɗansu anguwanninsu ne kwalbatin, sukan shiga su yi kashi a cikin kwalbatin. Fa'inuni bi quwwa, ya ce ku taimaka mun da ƙarfinku, zan muku aiki, zan muku, ya ce amma ku sa hannu aiki. Aj'al bainakum wa bainahum saddan, ya ce zan sanya toshiya tsakaninku da su. Haka yasa aka kawo guntayen karafuna, aka zo aka yi waldan su, aka toshe, ya wuce ya tafiyarsa. Ba saboda dama da yake da ita na mulki ba ne. To duk lokacin da ka ga wata ni'ima da Allah ya maka a rayuwa, wannan ni'iman akwai wani daga cikin bayin Allah da yake bukatarta. Duk lokacin da ka ga wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka, wannan ni'iman akwai waɗansu daga cikin bayin Allah da suke bukatarta. Saboda haka ka ba da ita, ka yi alkhairi da ita, ka sadar da ita zuwa ga bayin Allah. Malam ya yi bayani lokacin alkhairin ɗan adam, kuma ga matakan da ya kamata ya bi wajen sadar da waɗannan alkhairai zuwa ga bayin Allah. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, man ahaqqun nasi bi husni sahabati? Yace cikin mutane wa ya fi cancantar ya mori rayuwata, ya mori alaƙata da shi? Fakala sallallahu alaihi wasallam, ummak. Annabi ya ce mamanka. Ya sake tambayin shi, Annabi ya ce mamanka. Ya sake tambayin shi, Annabi ya ce mamanka. Ya tambaye shi, ya ce babanka. To bayin Allah, ina kiran mu da mu tsaya mu bibiyi waɗannan darussa da kalmomi da waɗannan gaɓoɓi da malam ya ambata mana. Kowanne mu ɗauke shi mu dubi abin da yake cikinsa. Tsakani da Allah, idan har muna buƙatar hanyoyin alkhairi ya yawaita a tsakaninmu, to wannan ya haska mana hanya da za mu bi zuwa ga riskar da kowane alkhairi a tsakaninmu. Kuma kamar yadda malam ya ambata, lalle muna da ƙarancin waton isar da alkhairai ga bayin Allah, musamman kan abin da zai cutar musu da lahirarsu. Wato mun fi ribibin gyara ma junanmu akan abin da ya shafi duniyarmu. Mutum ana tare da shi, za ka ga wannan zamantakewa irin ta yau da gobe da ake yi a anguwa ne, wani colleague ɗinsa ne a ofis, za su shekara 20 20, wani saboda yau da gobe har sun shaku. In wannan bai gan shi ba zai tambaye shi. Wani ba musulmi ba ne, amma a shekara 20 ɗin nan ba zai iya mishi tallan musulunci. Zuciyarsa a hannun Allah take. Kar ka kalli wani wai ka ce wane kamar shi ba zai musulunta ba. An yi waɗanda ake ganin su jajayen wuya ne a kafircin, kuma sun zo sun karɓi musulunci, sun amfanar da al'umma, sun amfanar da addini. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Idan har za ka tausaya mishi bayi da kuɗin magani, ka taimake shi. In za ka tausaya mishi bayi da wani abu na abinci, ka taimake shi. Don me ba za ka tausaya mishi ba a rayuwar kafirci? Ka yi abun tsakaninka da Allah, ka yi da buɗaɗɗiyar zuciya, ka mai tayi zuwa ga rahamar Allah. Mutane da yawa akan musu wannan tayin, wani sai ya ce ku aje a dawo sati guda, zai yi tunani, in aka zo sai ga ya musulunta. To amma a tsakaninmu wannan kira ɗin yana da ƙaranci. Haka da munanan ayyuka, kana da aboki, kuna tare da shi, ka san waɗansu abubuwa na ayyukansa wadda masifa ne akan addininsa, masifa ne a lahirarsa. Ka je ku zauna, ka ji hankalinsa, ka Ja hankalinsa, ka nuna mishi abin da yake daidai ne. Ko ya karɓa ko bai karɓa ba, za ka samu lada. Kuma yin hakan wani hakki ne a kanka da ka sauƙi. To mu yi ƙoƙari mu sanya waɗannan ayyukan alkhairi a gaba gare mu, za mu samu taimakon Allah. Daga lokacin da mutum ya yi imani da Allah, imani na gaskiya, ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, to cikar kamalarsa shine ɗabi'unsa da halayensa su zama nagartattu. Allah ya muku albarka. Waɗannan kalmomi Allah ya karɓa mana, ya sanya mana cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Ubangiji ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya faɗa, Dr. Ashir da su Malam Amir da dai sauran 'yan uwa da suka jagoranci shirya waɗannan karatuttuka, muna roƙon Allah ya saka muku da aljanna. Allah ya sanya cikin mizanin ayyukan ku na alkhairi. Yan uwa, kuma mu ci gaba da ƙoƙari ya zama karatu muna ƙoƙarin yin sa, muna ƙoƙarin kira, muna ƙoƙarin aiki da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.